Akwai wani mutumin bayi da buri banda ka kunyata. Burinsa ka kunyata, burinsa ka tozarta, burinsa ya ga ka wulaƙanta, burinsa ya ga ka ƙasƙanta. Haka kurum, ba abin da kai masa a rayuwa ko ba abin da kika mata, amma burinta ta ga kin ƙasƙanta, burinta ta ga kin wulaƙanta, burinta ta ga kin tozarta, ta ji daɗi tayi murna tayi farin ciki, ko ya ji daɗi yayi murna yayi farin ciki. To yayin da ka san kana da mutum mai irin wannan, to baka ga ta zama ba. Eh, baka ga ta zama ba wajen neman dafa'i da neman tsira daga sharrin mai irin wannan ɗabi'ar. Kuma wanda duk yake da irin wannan maƙiyi kenan, wannan shi ake cewa rantsatsen maƙiyi. Kana so ka kuɓuta daga sharrinsa, kana so kar ya ga abin da kake so, kada ya taɓa ganin abin da zai maka dariya ma. Domin shamatatul a'da'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da ita, dariyar maƙiya. Sannan Annabi Harunu ya gaya Annabi Musa, ya ce wala tushmit biyal a'da, kar ka sa maƙiya su mana dariya, su min dariya. Eh, wannan abu da zaka mun, kar ka sa maƙiyan mu su min dariya. To shamatatul a'da'i masifa ce. To wanda ka san haka yake, kullum yana sauraron ya tarabbasu bika dawa'ir, jira yake yau ya ji an ce wata musiba ta faɗa maka. Wal iyazu billah, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To zo ka haɗa shi da wannan aikin, zo ka haɗa shi da wannan aikin. Eh, zo ka haɗa shi da wannan aikin. Akwai ayyukan da tsoro ake ji a ba da su saboda kada su haɗa inda hannun da bai abu ba. Wannan aikin yana daga ciki, amma dai hakan za a bayar saboda mutane ba su da kirki. Wani ya mun waya jiya yana gayan irin yadda yake fama da mutane, fama da mutane, yana rayuwan shi. Kuyi rayuwan ku, ku ƙyale mutane su yi rayuwansu, su ji da abin da yake gaban su, sai a zo a matsa wa mutum. To in mutum ka tsinci kanka a irin wannan, zo ka kama wannan aikin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa so ɗaya ma za ka yi. Ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi azzalimi halal ne kai masa addu'a, halal ne. Da abin da muke muna bayarwa akan ilimi, gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu na ilimi na addini, to sai mun yi bincike meye hujja, me kaza, sannan muke yin magana, ba da ka ba. Mutumin da yake so ya ƙara faɗaɗa karatu ya duba la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. To ya duba ƙarƙashin tafsirin wannan ayar a tafsirin Al-Hafiz Ibn Kathir, zai ga halaccin abin da ake cewa ya halatta wa azzalimi addu'a, wanda zai cuce ka kai mai addu'a. To ita kanta Allah ya isa ma ba buƙar addu'a bace ba. Kuma ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an zalunce ka kace Allah ya isa, Allah zai ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin. Ha, saboda haka yadda aikin yake, za a karanta bismillah ne 1000, alhamdulillahi 1000, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1000, salatin annabi 1000 da kowace siga. Idan kai wannan, idan baka da mu'ayyanin, wato baka da tabbacin wani maƙiyinka, gashi kana da gani ana ga ƙiyayya ko waye, to shikenan sai kai addu'a Allah ya tsare ka da sharrin maƙiya. Idan kwa ka tabbatar wani dan yana furtawa, wane sai na ga bayan ka, ko wane in dai muna nan ba za ka zama ba, ko wane kaza kaza kaza, to in kana da irin wannan, to in kai aikin sai ka faɗi sunansa, sai ka haɗa shi da Allah, sai kai ka zara jikinka, sai ka haɗa shi da Allah, ce to Allah ga ka nan gashi. To kowa sai ya ga izina, in ma'aikata ce kowa sai ya ga izina, musamman an san dama kuna takun saƙa yana maka abubuwa, to kowa sai ya ga izina a ma'aikatan na cewa lallai wane kai ya taɓa. Allah ya datar da mu. Wassalam.